Bisa al'ada a ƙasar Hausa, idan watan Ramadan ya kai 27 ana rufe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a mafi yawan guraren tafsiri. Gidauniyar Nana Khadija Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Malama Fatima Tasallah Nabulsi Baƙo MFR ta gudanar da taron hatamar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma karo na 28 wanda ya gudana yau Alhamis a makarantarta da ke kan titin Mandawari. A zantawarta da gidan talabijin na White Blood, Malama Tasallah yayin hatamar ta ce a tsawon shekarun da ta yi tana tafsirin tare da mai ja mata baƙi Malama Aisha Awal, sau huɗu suka yi sauka daga Fatiha zuwa Nasi, amma bana ba su haɗa saukar ba. Tasallah ta ce a cikin Alƙur'ani mai girma Suratul Waƙi'a tana matuƙar ba ta tsoro saboda bayanin alƙiyama da ake yi a cikinta, kuma tana shiga jikinta. Amma tana jin daɗin Suratul Yusufa saboda irin yadda ake ba da tarihi a ciki, hakan ya sa idan ta zo surar ma cika ake yi a wajen tafsirin.
Take nuna ya tare ita ba sura take ba nauyi so da yawa na zo take wannan akwai iza waqatul waqi'a, iza waqatul waqi'a, saboda ambatan da Allah na tashin alƙiyama tana dan bani tsoro a ciki. Kuma da yawa ka san surar alƙur'ani suna cike ne, kuma kowace zaka ji ta haka gaskiya da take kuma ba nishaɗi ba irin suratul Yusuf na zo na karanta ta.
To ita Suratul Yusuf kamar me abin da ya fi baki nishaɗi kina?
Isoshin da ake yi a cikinta su baka sha'awa, su baka dariya, kuma su baka wasu abubuwa da aka gani ko aka ce ganin cin nasarar da annabin Allah ya so da tsoron Allah da kau da kai da ya samu nasara mai yawa, to tana haska, tana da farin jini sosai suratul Yusuf. Ana cika duk inda yake yin to ikon Allah.
Da take bayyana saƙonta na wannan shekarar ga al'ummar musulmi, ta ce a ji tsoron Allah kuma a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a. Haka zalika ta ce duba da gabatowar zaɓe yana da kyau a san wanda za a zaɓa, kuma kafin a zaɓe shi a kafa masa sharaɗi, sannan ya kamata mutanen kirki su fito takara a tsarin siyasar.
Ba za mu zaɓa kan abu na gari ba, kuma ina kira mutanen kirki su fito shiga wannan siyasar. Mutanen kirki su shiga wannan harka, in ba shiga ba, in kai shiru kai mutumin kirki baka shiga ba, to wanda ka bari da banza sai ko aikin banza da kai za a haɗa cikin wuya. Tunda in a wuya ta zo ba ci a ware mutanen kirki a ware mutanen banza, tana ganewa ce. Amma da haka ya kamata duk abin da kuke ku tsaya tsayewa, in ƴaƴa na gari sun fito ko ɗan amini ko ya fito, ku ba su ƙwarin gwiwa ta hanyar taimakon su abin da kuke halin ku ba su ba ku ba. Kamata mutum fito zai jagoranci jama'a, ba shi za a nemi kuɗinsa ba, shi za a taimaka masa hanyar zai je kai dan ya abin kirki. In kun ba shi kuɗin ku ya zai muku wani iskanci, kuka tsare shi ku gaya masa za mu zaɓe ka, amma wallahi azimu ka ƙi mana aiki sai mun jefe ka.
Haka ne, gaskiya ne.
Wallahi sai mun jefe ka, za mu jefe ka da addu'a. In mun zaɓe ka, ka je ka cutar da mu, ko waye, ko gwamna ko shugaban ƙasa, ku gaya mishi wannan waye shi ne ba za ka gaya masa ba. Mutum ne ka baka Allah ne ba shi mulki, tutul mulka man tasha wa tazul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha. Amma an makance an kurmice sai a yi magana sai ce oh mu malamai ne ko mu attaji ko masu ne ku. Saboda me yasa da mutum ya ce siyasa na dole ka ji tsoro domin balbaltacce a baka ɗauka. Duk mutum ya ce kai ka aiwa na ce siyasa gani ka zaka mutum banza domin ba a fassara ta alkhairi ba, ba a ga alherin ba. Da haka idan an za ku tsaya ku wannan a cikin wannan har abada muna cikin baka baka aniya, ku fidda mutanen kirki, ku musu kuma nasiha. Za mu zaɓe ku, amma kuka saba Allah, wallahi azima sai mun jefe ku dole. Ba mu da mu doko ku, amma muna da alƙawari za mu doko ku da shi.
Wasu ɗalibai da suke bayyana irin tasirin da karatun tafsirin ya yi gare su, wata a ciki ta ce ta fara zuwa wannan makaranta tun bai fi izu 4 ta iya ba, amma yanzu haka za ta iya koya wani.
Kuma a cikin wannan makaranta na shigo ta, wallahi ni dai izu 4 ma ba zan iya kai shi cikakke ba, amma yanzu da cikin izinin Allah mun yi sauka, gashi muna neman mu maimaita. Kuma rubuta baki ma dai gaskiya ba na iyawa, amma cikin yardar Allah da wannan malama mai albarka da malamanmu da suke ɗalibanta masu albarka, yanzu dabba abin da ba za mu iya ba.
Ita ma wata ɗaliba ta ce ta kwashe shekaru 30 tana zuwa wannan karatu kuma ta amfana da abubuwa da dama.
Shekaru na sun fi 30 ina wannan makaranta, saboda yaron ma da nake shayar da shi a lokacin bai iya ko zama ba, a yanzu ma haka har ya mallaki iyali na kansa, yana gidan aurensa. To tun a wancan lokaci yana bai fi wata 2 ba da 'yan kwanaki na shiga wannan makaranta. Saboda haka muke wa Allah godiya da wannan ni'ima.
Menene saƙonki ga musamman 'yan uwa ɗalibai da kuma wannan karatu da ake gabatarwa?
Na'am, saƙo na dai ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya na duk duniya ma baki ɗaya.
Kamar yadda waɗannan malamai masu himma da ƙwazo da neman lallai lallai su ga mun kusanta zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala suke ta gargaɗi a gare mu da daɗa cusa mana kullum, suna kore mana duniya, suna kusanto mana da yardar Allah zuwa gare mu. To muna fata abin da suke faɗa mana mu yi riko da shi, kuma mu yi koyi da ɗan abubuwan da muke ji daga cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mai rahoto Nura Ahmad Hassan, White Blood TV.